الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo irin wannan gari mai albarka, garin 'yan daɗi. Allah ya haɗa mu da daɗi duniya da lahira. Kuma a cikin wannan ƙaramar hukumar Tawarawa, Allah ya ci gaba da ware mu ya zuba mu cikin masoya annabi. Tunda muna Warawa, Allah ya ware mu daga cikin jahilai ya sa mu cikin masana. Allah ya ware mu daga cikin wawaye ya sa mu cikin masu hankali. Allah ya ware mu daga cikin masu hijabi. Da dai duk abin da ake ware ɗan adam daga cikin tsiya ya koma arziki, to Allah ya bar mu cikin arziki. Yau wannan rana, rana ta manzan Allah, rana ta ɗaukan cikin manzan Allah, domin 28 ga watan Disamba na miladiya 2023. To yan uwa, kamar yadda muke faɗa, ita makaranta ta Maulidin Manzan Allah da a Kano ba a zaunawa sai daren 12, ran 11 ga wata. Amma yanzu ga maulidi, wasu a lokacin suna domin annabi ai kullum ake murnar sa, mun fi ka sanin nan. Shehu Rami yana cewa fa inna iltifatal qalbi waqtan li ghairihi azabun shadidun lastu ardahu ya hadisu. Juyawar zuciya, zuciya ta waiga wani abu daidai da ɗarfata ainihin ya zama na ba manzan Allah take kalla ba.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, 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 Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. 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 La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
جزى الله عني ظلمة الليل والدجى.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
جزى الله عني ظلمة الليل والدجى.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عظيم عظيم الخلق والجود والعطاء.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
شفيق شفيع من دجى الخبر مخرجا.
لا إله.
الله وجاهدهم في الله حق جهاده. الله ونور أقطار البلاد وأسراجا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ألم يأتهم ما قد لقوه ببدره.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وقد بازغ الدين الحنيفي أبلاجا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
كذا أهدا جاءوا وباءوا بصدمات.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وظلوا وقد دانوا من الخوف والرجاء.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
كذا أهدا جاءوا وباءوا بصدمات.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله. فولوا فرارا حيث مروا فأزعجا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, fairan Maulana Shehu Ibrahim ita ce taka da dama, taka da hagu. Zikiri, duk sanda ka ji ana zikiri, zakirai almajiran Shehu Ibrahim. Muna magana a bisa gabatar da maganar maulidi. A da sai watan Rabiul Awwal ya kwana 11 ake zaunawa, har wasu daga ciki waɗanda suke ƙalubale suna ganin cewa yaya ba zai zama ana ainihin wato sai wai watan maulidi kaɗai kawai ake tunanin annabi. To annabi kullum, kamar yadda muka kawo baitin Shehu inda yake cewa fa innal tifatal qalbi waqatan li ghairihi azabun shadidun lastu ardahu yadis. Juyawar zuciya daidai da lokaci ƙarfata ainin ba ga manzan Allah ba, Azaba ce mai tsanani, ba zan yarda ta afku ba. Yau gashi muna cikin watan Jumada Sani, har ya tafi rabawa maulidi daga nan har Rajab, daga nan har watan Ramadana, kai har kullum ma'anar maulidi a cikin su muke. Saboda haka sai aka samu tangarɗa ta ɗaukewar wuta, muka taɓa zikiri kuma muka taɓa diwani. To taɓa diwanin shi kansa a cikin diwani ne na biyar wanda Shehu Ibrahim ya kira shi Shifa'ul Asqami, warakar rashin lafiya, fi madahin nabiyil, wato Shifa'ul Asqami fi madahi khairul anami, warakar rashin lafiya a cikin yabon fiyayyen halitta shine sai na Rasulullahi. A cikin harafin jimun, harafi mai lamba 3 kenan, Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa jazallahu anni zulmatal layli wadduja, jazallahu anni zulmatal layli wadduja, fa fiha yanalu sabu lil hubbi makhraja. Jazallahu anni zulmatal layli. Karatun sai dai godiya, ai ba zai ɗauku ba. Jazallahu anni zulmatal layli, a duhun dare da ya hana da sakat wajen tunanin manzan Allah. Ka san soyayya ta fi ƙonuwa cikin dare, ta fi tashi cikin dare. Wani guri yana fa inna kibaran nasi bil layli shughuluhum ruku'un wa awradun tara al kulla akhlasa wa zal abdu dulal layli yasaru munshidan. Manyan mutane cikin dare aikinsu ruku'u, ruku'un wa awradun, da ruku'u da wuridai. Shau yana nuna mana shi wannan bawa Barhama daransa ambatan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wanda dama shi dare shine kasuwar bayan Allah. To yace Allah ya saka wa dare duhun dare, fasiha a cikin wannan dare ne yanalu sabbu, wanda ya dukufa cikin ƙaunar annabi ya narke ya zube gaba ɗaya, yake samun maharajan, wato mafita lihubbi ga soyayya. Wannan soyayyar nan ta manzan Allah, wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya kulla alaƙar ƙaunar annabi ita ce imani. Ƙaunar annabi ita ce imani. Annabi ya bayani a cikin hadisinsa, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina. Ɗayan ku ba zai imani ba har sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da 'ya'yansa, fiye da matansa, kai fiye da karan kansa gaba ɗaya. Shehu ya fassara wannan hadisi yana cewa a wani baiti, ala fashahadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal amali sayusabu. Yace da duniya ku saurara, ni ina ku shaida ni ina ƙaunar Annabi Muhammadu, kuma ina kin kafirci kamar yadda ba na son a jefa na a wuta. Annabi ya fi soyuwa a gare ni, ahabbu ilayya min walidi, fiye da ‘ya'yayena, wa walidi, fiye da mahaifana, wa nafsi wa ahali, fiye da karan kaina, fiye da iyalaina, bal hamali sai wasu. Kyale maganar dukiya wadda za a zo ana lissafawa. Shau ya ce ya bitu yura'in najma, wannan kadimi a janabin manzon Allah, wannan bambado, ya bitu yana kwana, yura'in najma, yana kula da ainihin taurari. Barakallah. Yura'in najma, Yana lissafa taurari, taurari su fito a idansa su faɗi. Wal kullu raqidun, dukkanin bayi a lokacin sun yi bacci, shine wa tahsabuhum ayqazan wa hum ruqud. Wal kullu raqidun, dukkan mazaje sun yi bacci. Wannan Barhama yunazzimu durran, yana tsara lu'ulu'ai na baitoci, bal yunazzimu abhaja, kai bari dai yana tsara abin da yake mafi kwarjini ne na baitoci. Tazakkara khairal khalqi, tuna fiyayyen halitta yake yi, Ɗaha Muhammadan, shine Ɗaha mai suna Muhammadu, Jamilal Muhayya, mai kyakkyawar fuska, mai kyakkyawan magami, wato fuska kenan. A balajan Annabi sallallahu alaihi wasallama mai hasken wushirya ne na haƙoran nan nasa farare, ka habbi gamamin aula kalbar iyal mamu, kamar yadda ya faɗa a cikin abarku. Kana ad'ajan, shi ko manzon Allah mai gada gadan idanuwa ne, bakin cikin gidan baki wuluk, baki sadak, farin cikin gidan fari sal. Azimun, shi wannan annabi babba ne, azimul khulqi, mai babbar ɗabi'a ce wanda Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Wal juji, mai kyauta ne, wal aɗa, mai baiwa ne. Shafiqun, annabin nan da nake yabo mai tausayi ne, shafi'un, mai ceton halitta ne, min dujal kufri mukhrijan, mai fitarwa ne daga wato duhun kafirci. Can yana cewa dujal kufri jallahu Imamu Muhammadu Abul Qasim al-Mahi dalalata Ahmadu. Duhun kafirci, manzon Allah ya yaye duhun kafirci, ya kawo hasken musulunci. Wa zaka alladhi, Shau ya ci gaba da a cikin wannan diwani na biyar Sifaru a Sakami, ya ce wannan fa wanda nake yaban nan ka sani shine wanda laulahu ma kana ka'inun, wallahi ba dan shi ba ba wata halitta da za ta kasance, domin shine farkon halittar Allah. Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halala aslabil ladzina qad salamu. Farkon halittar Allah hasken manzan Allah. Saboda haka a nan yake cewa wa zaka allazi laulahu ma kana ka'inun wa laulahu lam nasluk. Wallahi ba dan manzan Allah ba da ba mu shiga manhajar gwadabe ba ilal haƙi zuwa hanyar gaskiya. Da alkhalqa lil maula bi kulli fi'alihi wa fi haqqihi yaqdu waraha wa adlaja. Shi dai manzon Allah da alkhalqa shi ya kirawo halittu gaba ɗaya zuwa gaba lil maula, zuwa ga Allah, bi kulli fi'alihi, a cikin dukkanin ayyukansa. Annabi ya zo da gaskiya, ya zo da amana, ya zo da kyauta, ya zo da tawabu'u, ya zo da tausayi, ya zo da kunya, ya zo da sadar da zumunta, ya zo da sallah, ya zo da azumi, ya zo da zakka, ya zo da aikin haji, ya zo da tausaya wa dukkanin halitta bi kulli fi'ali. Wa fi haqqihi ya gadu, a cikin haƙƙin Allah manzon Allah yake jijjifi. Waraha, a cikin haƙƙin Allah yake yammaci. Wa adalaja, a cikin haƙƙin Allah manzon Allah yake kaiwa cikin dare. Bari ma dai kafirai a farkon lamari khalawhu wa alahu bi kulli hidaya fa kana al-baraya lil hanifati mulija. Khalawhu, kafirai sun yi kiyayya ga janabin manzon Allah, wa alahu, sun cutar da shi, bi kulli idayatin, da dukkanin cutarwa. Shi sa Allah ya kira mu'minai: ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina adaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajiha. Kafirai sun cutar da manzon Allah. Faqadal baraya, manzon Allah ya jagoranci halitta lil hanifa, Ga wannan addini mai kake mulija, yana mai shigar da su. Wajahadahum fillah, manzon Allah ya yaƙi kafirai dan yanta addinin Allah hakka jihadihi, haƙiƙanin yaƙi a tafarkin Allah. Wa nawwara aqtaral biladi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haska sasannin garuruwa. Wa asaraja, ya kunna fitilar shiriya manzan Allah. To wannan kenan inda za mu taɓa a cikin inda halarar diwanin ta so a karanta, ba wani abu ta so a karanta ɗin ba, saboda ɗauke wuta ɗin ita halara ishara take yi, kuma al'isharatu ta kafi laƙila. Sai dai kiran da za mu yi a 'yan mintocinmu na ƙarshe, 'yan uwa masoya manzan Allah, makarantar maulidi babban saƙonta a koyi halin annabi, domin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Idan wannan makaranta wadda Maulana Shehu Ibrahim ya riƙa jaddada ta, ya kamba mata, to babban abin da take isar mana, mai ƙoƙari idan mun zo gurin Maulidin Manzon Allah mu ji halin annabi, mai ƙoƙarin kamantawa mu ɗabbaka. Duk mutumin da ya ɗabbaka halin annabi, ya koyi annabi, to Allah ya ne masa albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya ne. Saboda haka mu yi ƙoƙari a cikin zamantakewar mu, a cikin al'umma, mu musulmai ɗin karan kanmu, mu dinga kamanta gaskiya. Idan Allah ya haɗa mu zamantakewa da waɗanda ba musulmai ba, to mu dinga ƙoƙari mu kamanta musu gaskiyar nan ta musulunci, gaskiyar nan ta Annabi Muhammadu, har da kansu su gamsu cewar kai, wannan wanda muke mu'amala da shi a kasuwa ko a wani guri, wannan musulmi ne, yana isar da saƙon manzon Allah. Gaskiya kenan. Ko da a zamani za a ganka ba gidaje ko ba ke dahumi, kanka bai waye ba, in kai gaskiya, ko cewar mutum ba zai samu kuɗi ba sai ya yi cuta, sai ya yi damfara, sai ya yi 419, sai ya yi algus, sai ya yi cuci mutane sannan zai kuɗi. To kai ka kwaikwayi annabi, ko ba kai kuɗin ba, ruwa ta sha. Wannan shine saƙon Shehu Ibrahim a cikin halitta gaba ɗaya. Kai ƙoƙari ka kamanta gaskiya, kai ƙoƙari ka kamanta amana. Kada ya zamana ka ci amanan mutane, ka mai da su gidadawa, kai kana ganin kai wayayye ne, kana da wayo. Billahi azimi, duk wayan da zai saba manzon Allah dolanta ne, kuma duk dolantar da za ta zama annabi take bi ita ce wayewa. Annabi mai amana ne, manzon Allah mai tawabu'u ne. Shehu Ibrahim yana gaya mana akan tawabu ɗin nan a cikin Ruhul Adabi, yana cewa: la ta takabbar ya akhi, la ta hasuda, wa la tura'i bal ilaha qasuda, wal kibru imma bi ulumin aw nasab aw zumarin aw fi'l da'atin nashab. Can wani baiti na cewa: falasta bil wabi fi takhadhi. Dan ka kaskantar da kanka, wallahi ba wulakantuwa kai ba. Annabi yana da tawabu, yana fara sallama ga wanda ya game da shi. Annabi yana zuwa kasuwa iyo cefane. Annabi yana zaunawa a cikin gidansa, iyalansa ya taya su yankan cefane. Kamar mu a nan ƙasar Hausa, a ce mutum ya taimaka wa iyalansa wajen yankan kabewa ko yankan kubewa ko yankan nama. Annabi yana yin haka a cikin gidansa sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana zaunawa a inda ya zo ya samu, inda babu kowa, sai dai in an tanaji guri ne dan shi sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan halin annabi ne. Mu kuma musamman mu ya ɗariƙar Tijaniya da aka yi mana haɗin kauri, aka ce mu daɗa jaddada sunnar annabi. Kada mutum da sunan ɗariƙar Tijaniya ko da sunan faira ta Shehu Ibrahim ya dinga yin abin da yake Allah ba zai karɓi wannan ba, manzan Allah ba ruwansa da wannan. Idan ka aka ce Allah ba ruwansa da aikinka, to ba ruwan annabi da aikinka, kuma Shehu Tijjani ba ruwansa da aikinka, Shehu Ibrahim ma ba ruwansa da aikinka, domin aikin su aikin Allah da manzan Allah ne. Ta ina za mu ɗabbaka irin ayyukan Shehu? Har yanzu akwai ragowar sahabban Shehu Ibrahim. Idan babu sahabban Shehu Ibrahim, akwai tabi'ai waɗanda sun ji ayyukan Shehu Ibrahim bin manzan Allah ne. Yana cewa: iza sara khairun nasi Sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Idan manzon Allah ya yi aiki, wallahi zan yi, amma idan annabi ya tsaya, wallahi na tsaya, ba zan yi wannan aikin ba. Saboda haka mu almajiran Shehu Ibrahim, mu za mu musalta wa duniya daga ina muke. Faira karatun Qur'ani, faira ilimi, faira sallah, faira azumi, faira tsafta, faira kyakkyawan hali. Tun mun ji irin yadda shehannanmu suka rayu, irin su Shoma Tijani, irin su Shoma Latiku, irin su Shoma Sani Kafanga, irin su Shoma Mai Hula, irin su Shoma Abubakar Dan Gogo, irin su Shoma Malam Uwaisu, irin su Shoma Awal Fatayi, irin su Shoma Gibrima, ga sunan la tu'addu wa la tusa. Guri ne na ijtihadi. Saboda haka yan uwa, mai ƙoƙari mu ɗabbaka irin waɗannan abubuwa, mu zama masu cika alƙawari, kada ya zama na muna saba alƙawari. Mu a cikin musulunci babu wani African time, Islamic time kawai muka sani. Kawai za ka yi, za ka yi, ba za ka yi ba, ba za ka yi ba. Allah ya ji kan ainihin Gali Umar na Abba, aminin mu, mutumin mu, masoyin mu, kuma yayan mu, wanda yanzu nan muke ji ana ta maimaita tarihinsa. Hafizin Qur'ani ne, mai cika alkawari ne. Ya bar duniya a matsayin ya riƙe sifika a Najeriya, amma bai bar gida ba, ko ɗaya ba shi da gida. Wannan a cikin 'yan Tijaniya ake samun irin wannan da sauran musulmai na gari. Saboda magana ce ta media, wanda zai ce ai mun yi iktisasi da 'yan Tijaniya. A'a, duk mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu ke ɗabbaka irin wannan. A duk inda ka tsinci kanka, kana soja ne, kana ɗan sanda ne, kana likita ne, kana ɗan siyasa ne, ita faira ta yi istimali, kowa yana ciki. Shau ya yi mu'amala da kowa kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ya yi mu'amala da kowa. Lokaci na ya cika ƙwarai da gaske. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Allah maimaita mana a wannan gari na ‘yan daɗi, Allah sa mu cikin daɗi duniya da lahira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.